Safina, barka da haka.
Barka.
Gashi nan na zo na da ke akan hanya, sai ina?
Sai anguwa.
A'a, gaya mun gaskiya dai, sai ina? Sirrin nan da kika je zaki fasa ne zaki je ki yaɗa ko?
Eh mana.
Wai menene da Allah kika tura wa Maryam ne? Mutane suna ta tambaya. Sun dage suna ta tambaya, suna so su me kika tura Maryam?
Kowa ya buɗe idonsa.
Ya jira ya gani?
Ya jira. Ya gani.
Amma me ya girman abin ne da Allah da har kika tasar mata hankali ta buƙaci sai kin dawo?
Ƙarfe 9 kar ya wuce ka, za ka ga ko menene.
Yaushe?
Juma'a.
Juma'a nan mai zuwa. Da kuma channel ɗin Saira Movies da ke kan YouTube ko?
Insha Allah.
Duk su basa gani.
Dukka. Da sauri sauri, kar ka bari a baka labari.
Amma wai Safina, ana cewa ke ɗin nan fa mummuna ce. Dan duba mana mu gani. Dan shafa ki gani Allah, wai mummuna ce ke? Mummuna ce ke ne? Amma me zaki ce dangane da yanda ake bayyanar da ke a cikin shirin Labari Na da kuma yanda kike a zahiri?
Hai. Gaskiya a zahiri ni fa mace ce kyakkyawa.
Kyakkyawa. To amma yanzu laifin wane ne tsakanin Alhudu da Umar Tage da Murtala Balala, laifin wane ne akan yanda suke mayar da ke?
Ba laifin ko ɗaya ba.
Kuma ba laifin Abdulaziz AZ ba ne? Shi ma babu shi? To ina jin da laifin Yunusa Ma'azu ne ko? Ko?
Bro, bro, bro. To ina ga laifin sa.
Ba laifin to, okay, to yanzu Maryam, me zaki bayyana dangane da rawar da kike taka a cikin shirin Labari Na, tsakanin yabo da kushe, wanne kika fi ji daga wajen mutane?
A gaskiya da na sha kushe sosai. Har ina tunanin in na fita anya ba za a iya samun duka ba.
No.
Amma fa yanzu mutane sun gano menene sirrin fim, yabo ta suke.
Yabon ki suke. To amma rawar da kike taka ɗin nan, halinki ne yake haka ko kuma akwai bambanci tsakanin Safina da Maryam, ko duk ɗaya ne?
Gaskiya akwai bambanci tsakanin Safina da Maryam, saboda ita Safina waccar a fim ce.
No.
Ita kuma wannan Maryam zahiri ce. Kuma duk wanda ya san Maryam ya san wace ce ita.
Zahiri. Yanzu dai hali da ɗabi'ar ki ba irin na Safina ba ne. In aka samu wata irin Maryam a matsayin ƙawarki na cikin Labari Na, ba za ki irin abin da kika yi ba. To yanzu a zahiri tsakanin irin Mai Nasara da kuma irin kamar a ce Faruk ko kuma Alhaji Lawan, wane ne za a iya cewa kamar za ki iya aura in a zahirin rayuwa ne?
A zahirin rayuwa? Lawan.
Me kike la'akari da shi a tattare da namiji ne wajen cewar kina son wannan zaki aure shi ko ba kya son shi?
Gaskiya ina son namiji dogo, baƙi, mai addini, mai tausayi, mai haƙuri, mai kuma ƙaunata.
Da zarar an samu irin wannan kawai ya fito ko Juma'a mai zuwa na ɗaura aure.
Ma haɗu.
To yanzu a cikin tarin miliyoyin masoya da kike da shi, fiye da miliyan 1, har yanzu ba a samu mai irin wannan hali da siffar ba?
To, ai ba su zo ba ne, su zo mana.
To yanzu sun tashi kawai su biyo ta guna ne ko kuma a'a su garzaya su yi Gombe?
Su biyo ta gunka tunda kai ma yayana ne.
Ok, to shikenan. To madalla Maryam, wani saƙo yake da shi ga masu kallon shirin Labari Na kan kallon da suke yi miki na rawar da kike takawa?
Gaskiya saƙon da zan bayar shine kar su bari satin nan a ba su labari, za su gano wacce ce Safina.
Wacce ce Safina? Wato saboda dai halaye da ɗabi'un nan da kike ba halinki ba ne. To Allah ya sa mu dace.
Amin ya
Masu sauraro, na tsince ta akan hanya ne, ina jin ko da gidan Mai Nasara ta fito ne ko kuma wani gulman ta kai ko ta koma Kano ko ta dawo ne, ban mu ne sani ba. Ga mu nan dai.
Abuja na yi, na je karɓar daloli.
Sake dawowa kika yi?
Daloli na je karɓa. Ka san na saba karɓar dala. Ba ma yayin 'yan dubu dubu sai 'yan dala dala.
Kin koma din ne ko dai kina nan? Kin dawo daga cikin tafiyar da motar nan da kike ne ko ba kenan?
A'a.
Kin dawo Abuja ko kin wuce Kano?
A dai jira.
O, a dai jira?
Eh, a dai jira.
To shikenan, masu sauraro, ku dai jira, kun ji abin da ta faɗa.